الحمد لله رب العالمين، حمد الطائعين الشاكرين، حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ند له، خلق المخلوقات وقدر أوقاتها وأجالها بقوله كن، واصطفى لهم الدين الحق، يريد بنفسه بالألوهية والربوبية. فقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولي العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم. وأشهد الخلق على أنفسهم بقوله: ألست بربكم؟ قالوا بلى، وشهدوا على أنهم ربهم. وأصلي وأسلم على خير خلقه محمد بن عبد الله، صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن صحابته الأطهار الأبرار وخلفاء الأربعة أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعلى سائر الصحابة وأزواجه أمهات المؤمنين والتابعين لهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. والذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات، أما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله، والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. أما بعد، يا إخواني في الله المستمعين والمستمعات، أقدم لكم تحيتي الإسلامية المباركة الميمونة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Litinin 28 ga watan Ramadan, wanda ya daidai da 10 ga watan Mai. To, idan ba ku manta ba, mun kwana aya ta 36, wannan ce aya ta 66, amma a yau za mu tashi a aya ta 67, ayan da Allah yake cewa mene? إذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. Za mu karanta a yau ana wannan bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتتخذنا هزوا؟ قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين.
To Allah subhanahu wa ta'ala ci gaba da cewa: وإذ قال موسى لقومه إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة قالوا أتتخذنا هزوا قال أعوذ بالله أن أكون من الجاهلين. To, kafin mu shiga wannan aya kai tsaye, a baya mun ji abin da ya faru a game da su ne ashabu sabt, masu kamun kifi, wanda wasu a nan za su mawa Allah wayo. Kuma ƙarshe Allah ya mata su gurare su wayannan ashabu sabt. Da yadda Annabi Musa ya gwagwarmaya da su wayannan banu Isra'ila. Na ya umarce da su imani da musu abin da suke so su saba mishi. Inda mun ji har mun ga muku na Alƙur'ani Allah ya kawo kissan, mu ma muka muku bayani akan haka. To duk da haka Allah ya ƙara cewa إذ قال موسى لقومه, ya Rasulillahi, ka tunasar da su su suna cewa إذ قال موسى لقومه, Lokacin da Annabi Musa ya faɗa li qaumihi ga jama'arsa cewa ne inna Allah ya'murukum an tadhbahu baqara. Haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala yana umartar ku Musa ga ku yanka saniya. To shi ne ya faru gaba, wannan ce abin da ya faru a gaba kafin har ya zo duka har suka roƙon Allah da ya roƙon musu wanda ya kisan nan ya faru gaba. To abin da ya faru shi ne a cikin bani Isra'ila wata rana an waye gari sai aka an kashe wani mutum. Kuma wannan mutumin da aka kashe ya kasance mai arziki ne, mai dukiya ne. Gari ya ɓarke ana rikici, wannan ba su yarda ba. Sannan su masu bani Isra'ila in sun ji an ce mene mutum ya kisa, to ko me za su yi, sai sun san yadda za su yi a bayyana musu wanda ya kisan nan. Su bani Isra'ila za su yi ƙoƙari, kuma za a ce za su kashe wani mutum ne, za su kashe, in ma sai sun faɗar da miliyan duk za su yi don a bayyana musu wanda ya kisan. To magashi mai dukiya. Suna ta wannan mutum kawai sun gane cewa su fa kawai ba su iya tsaye da hukunci ba ne. Ko su je ina ko ka je wajen annabinsu Annabi Musa ya iya tsaya musu da komai. Da suka je wajen Annabi Musa suka roƙa gare shi, ya roƙan musu Ubangiji ya bayyana musu wanda ya aikata wannan kisa. Annabi Musa ya roƙan musu Allah ya abin da ya saba na mene ya alwala ya tsarki ya je ya na bulbuli ya je ya gana da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma ya je wannan tsarkin ya na bulbuli ya je wajen Allah subhanahu wa ta'ala sai gana da Allah subhanahu wa ta'ala. Ya roƙa Allah cewa ga jama'ar shi nan sun zo mishi cewa wai in bayyana musu wanda ya kisa a ina a cikin bani Isra'ila maɗaukaki mai arziki. To shi ne suke nema da a bayyana musu. To shi ne Allah ya zo domin ka bayyana mini wanda ya wannan kisa. Da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wane ya kawo. Ko Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ne sai dai ne su yanka saniya. Da su yanka za a bayyana musu wanda aikata wannan kisa. Su suwa ne su wa'annan in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa wa Annabi Musa. Da aka faɗa wa Annabi Musa ya je faɗa wa jama'arsa cewa ne bani Isra'ila cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce ku da ku yanka saniya, idan kuka yanka za a mene za a bayyana muku wanda ya wannan kisa. To an ce musu za a bayyana musu wanda kisa. Suka ce ma Annabi Musa qalu atattakhiduna huzwa, yanzu Musa ka riƙe mu da wasa. Dalilin da ya suka ce haka shine sun ga abin da suka roƙa bai yi daidai da amsar da aka ba su. Su suna buƙatar ko a ce musu wane ya kisa, wane ɗan gidan wane, ko an ce musu wai kuma su yanka saniya. Yau ka bai yi daidai da abin da suka roƙa ba. Sai sa suka ce ya yanzu Musa ya ka riƙe mu da wasa mu samu yanka saniya. Ta Allah Musa ya ce musu. Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin. Ina neman tsari Allah ka tsare ni bisa ban zo daga cikin mutane jahilai masu wasa da Allah subhanahu wa ta'ala da maganar Allah. Sai Allah ya faɗa, ya faɗa mun kuma in zo in muku wasa maganar Allah. Da yau mu Annabi Musa ya gane wa Musa da gaske yake musu, sai suka yarda akan haka. Suka ji, suka ce to tun za su yanka, amma duk da haka ne ya faru gaba sai da suka ƙara zuwa suka tambaya. Suka ƙara tambaya gaba Allah ya ma shirya.
قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه يقول إنها بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون.
To, mutanen Annabi Musa duk da mun ji cewa an bayyana musu cewa kawai su yanka saniya, bayan sun yarda sun ƙara dawowa. Qalu inna rabbaka yubayyin lana ma hi. Musa ka ɗan roƙa ka ɗan ƙara roƙa mana Ubangiji yubayyin lana ya bayyana mana mene ma hi, ɗan shekara nawa za mu yanka Wanda idan muka yanka a bayyana mana wanda ya wannan kisa. In shekara nawa za mu yanka? Don su gane shekarun tsohuwa ce ko kuma ƴar ƙarama ce. Ko ya kai ga budurwa ce. To nawa ne shekarar ta? Ai shekara nawa? Sai roƙa Allah, Allah ya bayyana mishi. Ai qala innahu yaqulu. Allah subhanahu wa ta'ala kan ce yana cewa innaha baqaratun, ita shaniya ce. La mene la faridun, wanda ita ta kasance shaniyar nan ba ta kai can shekarun ta na tsofaffi ba, ba tsohuwa ba, ba ita ba, kuma wala bikrun ba wanda kuma ta bayan ta kasance ita ba tsohuwa ba wala bikrun, ba ɗan mace ba, ba sauriya ba, ko wanda ce ba budurwa ba, wanda ta kasance awanun baina zalik, ɗan tsakaitacciya a cikin wa'annan da tsakanin wannan. Ita za ku yanka. Kun ji Allah ce ba mene ba, ita ta kasance shekarun da ya kai can tsofaffi ba, wajen bayan ba tsofaffi ba, ita kuma ta kasance ba wace ba budurwa ba ce. Ai awanun baina zalik, ɗan takaitacciya ne za ku yanka a cikin wa'annan saniyoyi. Aka bayyana musu. Kai dai, waf'alu ma tu'marun. Ku aikata abin da aka umarce ku kai. To duk da haka bayan an ce musu faf'alu ma tu'marun, ku aikata kuna abin da aka umarce ku. Cewa ku yanka wanda ita ba tsohuwa ba, sannan ita ba budurwa ba, ita takaitacciya. Ai sai suka ƙara dawowa suka ƙara tambayar shi. To shin wace tambaya suka ƙara zuwa suka yi? A ranar bismillah.
قال ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa, قال ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. Ka roƙa mana Ubangiji ya Annabi Musa, yubayyin lana, ya bayyana mana. Ma ne ma launaha, shin menene launinta? Yadda za su gane cewa launinta na fara fara ce ko baƙa ce ko fari ko ja. Suna neman da a bayyana musu ma launaha, menene launinta. To yanzu Annabi Musa ya roƙa musu Allah subhanahu wa ta'ala, Allah bayyana musu cewa, ya ce musu, innahu yaqulu, ai Allah subhanahu wa ta'ala lalle shi yaqulu yana cewa innaha baqaratun, ita shaniya ce, kuma ita sanuwa ce. Mene safra, ja ce, kuma faqi'un launaha, mai tsantsan launin, wanda jan ya kai ja, ba wanda jan ba ta kai ja ba, kuma jan ba wata iri ba wanda mene ɗan wani ɗan da cire ba, a'a, ja ɗin ne ya kai ja jawur, ita ku yanka. Kuma dai tasurrun nazirina, ba take faranta ma masu kallon ta rai, duk wanda ya kalle ta ya ji daɗin kallon ta, kan tsananin kyanta, tsananin kyau ɗinta, irin wannan za ku yanka. In ji Annabi Musa, Allah faɗa musu, haka ya faɗa musu. Ai duk da haka sai ƙara dawowa zuwa ga Annabi Musa. Sai ƙara tambaye shi, da za a ƙara tambaye shi da bayyana musu. Bismillah.
قال إنه يقول إنها بقرة. قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي إن البقر تشابه علينا وإنا إن شاء الله لمهتدون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ci gaba da cewa, قال ادع لنا ربك. Mutanen Annabi Musa suka ƙara zuwa ga Annabi Musa suka roƙe shi. Ud'u lana rabbaka, ka roƙa mana Ubangijinka ya Annabi Musa. Bayyana lana, bayyana mana ne ma hiya. Suna nufin menene ma hiya a nan? Cewa suna nufin cewa mai aiki ce ko mara aiki za su yanka. Wanda za su gane mai aiki ce ko mara aiki ce wanda za su yanka a bayyana musu yadda kisa. In ji mutanen Annabi Musa, da yawa ga Allah subhanahu Wa ta'ala. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mu cewa a innahu yaqulu, ya ce wa Allah subhanahu wa ta'ala za ka zance ya ƙuli yana cewa innaha baqaratun, da saniya ce. Suka ce inna baqaratu tashabaha alaina, domin lallai saniyoyin tashabaha alaina suna wani kamanceceniya gare mu. Wani inna baqaratu tashabaha alaina, a bayyana mana wani ne nan ɗan shekara ce ko kuma ce mai aiki ce mai aiki ce wanda za su yanka, a bayyana musu wanda kisan nan domin baqaratu tashabaha alaina, saniyoyin suna masu kamanceceniya a gare mu. Zai iya yiwuwa za ta abun ɗin nan mu samu daidai wanda kamar a wani Annabi Musa, amma zai iya yiwuwa mai aiki ce kuma mai aiki ce. To shi ne saniyoyin sun yi kamanceceniya a gare mu. Muna nema da ka bai kawo kamar Allah ya bayyana mana idan wata laifi ce. To ko kuma ce mai aiki ce, Annabi Musa ya ba musu Allah subhanahu wa ta'ala. Mutanen nan a ƙarshe zan ce suka ce mene? Wa inna insha Allah la muhtadun. Mu yanzu daga wannan tambayar insha Allah la muhtadun. In Allah ya so ya yarda za mu shirya. Ban ƙara tambayar ka ba ya Annabi Musa. To da wannan ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mene? Law mastasru ma kharaju laha abadan. Da ba duk sun faɗa insha Allah wannan ba, ai ma da ilaiha abadan. Za su ta tambaya, su ta tambaya. Kuma tambayar nan su iya samu ba su taɓa samun ta ba. In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma sai a nan suka ce mene? Insha Allah la muhtadun. In Allah ya so za mu shirya. To wani amsa suke nema a basu. Sai Annabi Musa ya yi roƙi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ya bayyana mishi, shi ma ya faɗa ma mutanen da cewa ina zuwa ƙulu. To Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa inna al-baqarata, lallai saniya akan ce ma zalula. Ita ba makaskanciya ba ce. Tuthirul arda, wanda take mene take motsa ƙasa ba. Domin mun san cewa mai motsa ƙasa wanda take huɗa menene ai makaskanciya ce. Tunda huɗa take, motsa ƙasa take, da kun gani. Ba ita za ku yanka ba. Ai yanzu ba makaskanciya ba. Mana wala tasqil harsa, wanda take yayar da shuka ba, wanda take shayar da su ba. Amma ga cewa shayar da shuka shi ne a dinga zuba mishi ruwa. To ba wannan ba, ba irin wannan ba, domin saniyar mun ji cewa Allah ya ce ba mai shayar da ruwa ba, ba wanda za ta je ta ɗibo ruwa ba ta zuba ba. A'a, wanda domin su da a zamanin da sun kasance rijiyoyinsu masu zurfi ne. Bayan zurfinsu da ruwan da ke ciki sun kasance in za su ƙulla igiya su sa gugansu, gugansu ba irin namu ba ne. Su ma su damo suke sa, ƙaton damo da faɗi da tsawo, tsawo faɗi. Mutane ma ba za su iya jawo shi ba, saboda cikan shi. To sai ne idan ya cikan nan, sai a sa wani mene wata sanda ta tsakiya. Don an sa sandan na tsakiya sai a yi ne a tsakiyar rijiyar nan. Da ƙaton sanda yake kuma mai ƙarfi, na kasance mene mai sauƙi ake sawa. To su ma shanu a kan shanu ake ƙulla. Su ma shanu sun kasance ana sa iya sa ma wa'annan shanun a tsakanin koros don su tafiya, suna tafiya suna jawo wannan gugan. Suna tafiya suna jawo shi har zuwa wannan gugan, kan zuwa wannan sandan tunda mai sauƙi ne zai ja mu kai haka. Yana shirin fita. Sai a dole koros don kada su ƙara tafiya. Sai a zo ana kamfatan ana ibowa, ana iba ana shayar da shuka, ana iba ana shayar da shuka. Kun ga ita ta shayar da shuka. Da ba ta ibo ba, don su za su iya ibowa ba. To kun ga da ba ta ibo shi ba, za su iya ibowa ba. To sai ta ibo ta ce ne ta shayar da ruwan. Kuma Allah ya ce ba ita za ku yanka ba. Musallamatun, ita wannan kubutacciya ce, kuma la shayta fiha, babu wani launi ko ɗaya a tattare da ita. Za ta ɗiga ɗigon wani abu babu shi. Kubutacciyar ce wanda ba kowane launi a tattare da ita.
In ji wani, in ji Annabi Musa ya faɗa wa jama'ansa. Sai ka ce wa Annabi Musa, a qala al'ana ji'ta bil haqq. A wata sai na ga wanda gaskiya, ai sai diba. Jinan ba ita wace, jinan ba su same ta ba, ta ba ita wace, diba ya diba. Su je ta nema, su ta nema, su ta nema. Sun kasa samun ta, amma kuma sai a gujin wani yaro ɗaya, wanda shi ma yaron mala'ika ne mishi wasiyar cewa kada ya yanka ta. Domin a cikin Bani Isra'ila yara za su kisa kuma za a wuce da su yanka wannan irin ta sai a gujin ka za su samu. To wanda dalilin ko shi ne, yaron nan, baban yaron nan ya kasance mutumin kirki ne, ɗan kirki ne, a wani yaron nan mutumin kirki ne. Bayan baban nan ya kasance shi mutumin kirki ne, mahaifiyar yaron mutumiyar kirki ce. Baban yana cikin haka, yana cikin rayuwar shi, baba ya tsufa, tsufa ta kai tsufa, baban ma ya fara ciwo. Baban ya fara ciwo, me ya faru? Ya riga da yana da wata saniya, ta riga ta haifa mishi wata jar saniya, jajawur, sak, irin da aka ce su nema. Wannan saniyar ta haifa baban. Baban kuma wannan saniyar da aka haifa ta, ya ɗauke ta ya kai ta ina, ya ta can wani shugaban daji na Fulani, suna masu kiwon wannan saniyar, suna kiwon ta, suna cikin haka, suna kiwo wa wannan ya dawo gida, nan mahaifiyar yaron na wasiyar da cewa idan yaron da ya girma, ya je sunkugun daji na Fulani, ya kira duk saniya, za ta zo tana mai biyayya gare shi. Za ta zo mene tana mai biyayya ga wannan ɗan ɗan. Na kamar albarka, albarkan Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, su ta zo tana mai biyayya ga ɗan ɗan nan. Baban na ya bati. Daga wannan bayan ya wafati, me ya faru? Yaro shi kuma ya ci gaba da kula da mahaifiyarsa, yana kula da ita, kula. Kai ya ma kasance yaron nan saboda kula da ran kashi uku yake raba shi. Kashi na farko ya yi bauta, ya bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kashi na biyu ya ɗan huta, ya rest ɗin shi. Kashi na uku kuma ya ma mahaifiyar shi hidima. Dukkanin wata ciwon yana mata, duk abin da take so yana mata. Kishi take so zai kare, in kishi ne zai ɗauko mata ruwa, fitsari zai kai ta gurin bayi ya fitsari, duk abin da za ta yi yaron ya kasance yana nema mahaifiyar shi. Kuma uku kenan, haka ta raguwar duka har safiya kan hidimar mahaifiya ne. Yaron ya kasance ma har dukiyar shi kashi uku yake raba ta. Kashi na farko na dukiyar na yana mene da ita ne. Ya idan ya je daji, ya samo itaciya, itatuwa, ya je ya siyar da su duk inda ya siyar. Kowane dirhami ne. To idan dai ya samu kuɗin nan, kuɗin ya raba shi kashi uku. Kashi na farko ya mahaifiyar shi hidima, abin da take so sai yake ba ta. Kashi na biyu kuma nashi na kanshi. Kashi na uku kuma ya bayar da shi sadaka. To haka yaron ya kasance na yi. Ana cikin haka yaro har ya ɗan girma. Dama wannan ta idan ya girma, to ya girma. Mahaifiyar yaro ta mishi wasiya da cewa ka je sunkugun daji kaza, na Fulani kaza, ka je ka kira cikakken saniya. Za ta zo tana mai biyayya gare ka, kamar yadda mahaifinka ya mun wasiyar shi. Yaron ne ba abin da mahaifiyar shi ta ce mishi, ya je zuwa ga ina, ya je wannan daji yan Fulani. Ya waje ya kira wannan saniyar sak yadda mahaifiyar shi ta umarce shi, wajen mahaifiyar shi. Yana ta umarce shi ya je kira wannan saniya, saniyar nan ta zo da biyayya gare shi, kai tsugunnawa ma ta gare shi. Bisa ga ya hau kanta. Kai da ba biyayya ko ya hau kanta. Shi kuma yaron mahaifiyar shi ba ta umarce shi ya kira ta, idan ta zo da ba ta ce ya hau ta ba, ko ya wani abu, kawai ta ce ya kira shi, ya kira saniya, ya kira sanuwa, shi kuma zai hau kanta, mahaifiyar shi ba ta umarce shi ba. Ya share tsugunnawa da shaniyar nan ta mishi, da tata suka har ya kawo ta har zuwa ga gaban mahaifiyar shi. Ya kawo wannan saniyar zuwa Shi me ya faru? Mahaifiyar nan ta ce da shi, wannan saniyar ka san da za ka da shi, ka je ka siyar da shi ne a kasuwa. Bisa dinari nawa? Bisa dinari 3. Ba tare da shawarar kowa ba, sai bisa ga shawara ta. Dinar 3. Kuma yaron nan jin maganar mahaifiyar shi yake. Yaron nan ya je kasuwa da wannan saniya. Kawai ya gamu da wani mutum. Da ya gamu da wannan mutumin, me ya faru? Mutumin nan ya ce mishi, a ya wani wanda aka samu da wannan saniya? Ya ce mishi, ai zan siyan maka da wannan saniya ne bisa dinari 3. Ba tare da shawarar kowa ba, bisa shawarar mahaifiyata. Shi kuma sai wannan mutumin ya ce, ni zan ƙara, zan siya ne bisa dinari mene 6. Shi ya kuma mishi uku ta ce mishi, wannan kuma ya ce shi zai ƙara har ya sa shida. Ya ce, ai wallahi ban yarda ba. Bai yarda ba, ya juya sai wajen mahaifiyar shi. Ya wajen mahaifiyar shi. Ba da labari ga abin da ya faru cewa ya je ina ne, ya je kasuwa, ya gamu da wani mutum. Ya gamu da shi, ya ce mishi, na zai ce, na ce dinari 3, bisa shawararki, ba za a sha ko zan bisa shawarar mahaifiyata, shi kuma zai siya, shi sai bisa ga dinari 6. Ina kuma ya dawo gida, shawarar ki zan bi. To, mahaifiyar nan ta ce, to yanzu idan ka koma, ka sayar da ita bisa dinari 6 ne. Nan da ya faɗa maka, ka sayar yanzu bisa dinari 6. Za ka da wace. Ya ce, to, ya amsa. Yana ina, yana zuwa kasuwa. Ya ƙara gamuwa da wannan mutumin. Still wanda ya gamu da shi a baya, ya ƙara gamuwa da shi ake. Ya ƙara tambayar cewa, yau ma nawa za ka sayar da wannan saniya? Ya ce mishi, ai zan siyan maka da ita ce bisa ga dinari yau kuma 6, ba tare da shawarar kowa ba, sai bisa ga shawarar mahaifiyata. Shi ma wannan mutum ya ce yau ma ya ƙara, ya ce bisa dinari 12 zan siya. Kan gani, yanzu da an dawo 12. Ya ga ƙara cewa ban yadda ba. Shawarar mahaifiyata zan bi, yawo ya koma ya tafi, sai ina, sai wajen mahaifiyar shi. To tsananin bin mahaifiyar shi da ke yana mita. Yaron nan ya koma zuwa ga mahaifiyar shi, mene ya faru? Yana zuwa gaban mahaifiyar shi ya ce mata, ya ba ta labarin abin da ya faru. Mahaifiyar ta ce, kai, ba koma za ka yi ka je ka ce ba. Duk yanda za a yi, ran da aka yi, wannan ba mutum ba ne, mala'ika ne, daga Allah yake. Sai da aka ƙara, ana ta ƙara ta ce, wannan ba mutum ba ne. Inda gani, mala'ika ne daga Allah kawai yake. Abin da za ka yi yau, kawai ka je ka tambaye shi ne, mu yanka ko kada mu yanka. Ga maganar cewa za a yi yau, a yanka ne ko kada a yanka. Yaron nan ya amsa, sai wajen ina, sai wajen, sai kasuwa. Yana zuwa kasuwa ma, again da ya ƙara gamuwa da mutumin nan. Ga sau uku yana gamuwa da shi. Three times yana gamuwa da wannan mutumin da yake gamuwa da shi. Ya ƙara tambayar shi cewa mene? To yau, sai mun da za ka je mun nawa ne? A yadda ai shi ko ya ba ne, da in tambaye ka cewa mu siyar da ita ko kada mu siyar. Ya ce mishi mene? Kada ku siyar. Domin a cikin Bani Isra'ila za su yi kisa. An san da suka kisa nan za a nemi su su yanka saniya. Misali wannan da za su yanka ba za su taɓa samun ta ba. Sai a gujen kaɗai za su iya samun wannan saniya. Amma idan suka zo suka matsa cewa su za su siya, su siyar da ita, amma kuma in sun yadda za su siya, me za su yi? Za su nemo fatan saniyar nan duka a cire fata. A yi shi kamar ƙasan duka a mene, a ɗinke ƙasa. Sai kuma a buɗe shi, a bar shi a buɗe. Yin shi ma ƙasa a ɗinke, sama a buɗe. A cika muku shi da zinarai da ake so ku cike da shi. Shi ne kuɗinta. Yaron nan ya amsa, ya tafi gida. Da wannan, in ji wannan mala'ika ya faɗa mishi haka, yaro ya tafi gida. Sai wajen mahaifiyar shi. Ya ce mata ga abin da ya faru. Ai to kuma sai aka ci gaba da kiwon wannan saniya. Aka ci gaba da kiwon ta. Tunda an riga an ba da mene? An ba da akwai abin da ake buƙata. Aka ce sai kiwon saniya. Ana cikin kiwo, ana kiwo, Har ya kai ga ranar da Banu Isra'ila suka zama mene suna buƙata da a bari suka ga saniyar nan suka ce alhamdulillah, suka yi godiya ga Allah, suka ji daɗi. Sun daɗe suna nema ne, daɗin izin kare da ɗan banga ba daɗi kai ya shige su, suka yi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Su suwa ne su ne ɗan Banu Isra'ila, amma an ɗauka abin da ba za su yi ko suka ce to alhamdulillah, yanzu nawa za ku siyar mana ku kuma da wannan saniya? Suka ce a ni ba za mu siyar muku da ita ba. Suka roƙe su cewa ne dan Allah ya haƙuri, ya haƙuri, mu mun kasance Bani Isra'ila ne, mun kasance an mana kisa ne, za ka umarce mu da mu yanka irin wannan saniya mun same da wasu a gurin ku. A ai sun ji Bani Isra'ila nan shi suke tunani, suka tuna abin da wannan mala'ikan ya ce musu, wasu Bani Isra'ila kai suka ce amma a ka ce sun san yadda za su yi ta. Suka ce to kuɗinta shi ne kun yarda saniyan fatan ta za a ciro mana shi kasan a ɗinke can a buɗe ku cika wannan zinarai da azurfa ciki. Ka ce kai kun cika mana kuɗi. Suka ce in ba za ku siya ba ku bar shi. Suka ce a za mu siya, za mu siya. To sai ne ba sai ciniki ba kan za a siya. To haka mutanen nan aka wannan su kawo nawa duka aka yi, aka feɗa wannan saniyar fatan ta, aka ɗinke ƙasan sama, aka buɗe, aka cika shi da kuɗi. Aka cika shi da mene? Da kuɗi. Suka ba su neran nan. Suka ɗauka wannan saniya suka kai wajen Annabi Musa, ta zuba fuha. Ne suka yanka wannan saniya aka yanka ta. Na duk wannan wahala da suka yi bindin ake buƙata. Amma kuma wasu malamai suka ce ai ba bindi ba ne, harshe ne ake buƙata, inda wasu malaman harshe kaɗai ake buƙata. Amma magana akan cewa bindi ya kasance ya fi komai ne ya fi shahara, a game da cewa bindi ya fi kowanne shahara, ya fi shahara. To da dai duk wanda muka ɗauka aka duka wannan mataccen, an kashe shi amma ya tashi. An tambaye shi wa ya kashe ka, ya ce wane ne, ƙanina mai kuɗi, dama yana so ya gaje ni. Mutum ne kuma wani Isra'ila a gasar cika burinsu an bayyana musu yadda kisa. Kun ga wannan asa kuɗin da suka tara don kai a bayyana musu yadda kisa ni wa'annan Bani Isra'ila. Kuma aka je aka kawo ƙanin nan nashi, aka shi ma aka mishi hukuncin kisa wanda ya wa don wa ɗan uwan shi. To Allah ya ce wa ma kanu yaf'aluna, a da da aka cika musu kuɗin, wa ma kanu yaf'aluna, su ba su so su aikata haka ba, saboda yawan kuɗin da aka cika musu, fatan saniya duka ɗinki ƙasar sama a cika da kuɗi aka da su sun so kuɗi su bashi ne cewa su yawa, amma dai ke da suka aikata su wa'annan wani Isra'ila. To mun ji cewa wannan wahala-wahale da suka yi, wahalar mene? Wahalar tafiya su daina bai ta ba da an zarar da kuɗin da suka cika. Kun gani don sa musu tambayoyin su an da kun sayar da saniya ta iri ɗan shekara na launin ta kaza, mai aiki ce ko mara aiki ce. An ce kun sayar da saniya, kun ga duk wanda suka yanka, ƙarama, babba, tsohuwa, wanda suka yanka. Wasu a nan su ‘yan gidan tambaya ga shi ne ya sa sun wahala sun asarar ma da kuɗi. To wannan ya nuna mana mai tambaya ta kasance wani tambayar ma yasa kai ta ɗauke ka je kana kuka. Saboda tsananin tambayan da yi ya kai tambaya, kai ka ma kasa aikata kuma kai tambaya. Domin haka ya faru, wani Allah sallallahu alaihi wasallama a game da cewa mene idan ko aka ce ka aikata kaza ko ka aikata abin da aka umarce ka. Ka je kana tambaya shi ne faru ne wata rana wani sahabi an bayyana hajji fa sai tambaya. An ji an bayyana ba a ƙara wani magana ba, ba a ƙara ba, ba a rage ba. Ba a ce ni shekara ba, ba a ce dubata ba. Ko an ci an bayyana in sahabin ne ya fara tambaya.
Sai ya gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa, ya Rasulullahi, wai shin wannan aikin hajjin duk shekara shekara ne yadda ake azumi? Manzon Allah ya ce wai manzon Allah ya shiru ba shi bai ce mishi komai ba. Ya ƙara dawowa, ya ƙara wani da abin da ya ce har sau uku. Na ukun ne manzon Allah ya ba shi amsa ce, duk ta hayo da wacce wallahi da na faɗi ta da ta wajaba to duk shekara shekara ni za ka gana maka shi. Kuma ne ga manzon Allah ba ga shi kenan irin mu talakawa ba dukiya, wa ce aikin hajji duk shekara shekara da za mu samu aikin zuwa, ba za mu samu iko ba. Nisan ga Allah shi mun ga mai iko ne wanda ya san yana da dukiyar da zai yi, Allah isa ya samu dukiyar da zai je wannan aikin hajjin. To sannan kuma a ranar cewa mai tambayan ka yana ma ja muku wani abubuwa haka, ko kuma ma maganan ka da tambayoyi ka wani zuba zai iya sa ka je ka zagi ka saba da maganar Allah subhanahu wa ta'ala. Manzon Allah ce ma la taqsuru kalam min zikrillah, maganan ma ku daina yawaitawa in dai ba ma ambatan Allah ba. Ambatan Allah ne za ku dinga yawaitawa don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan ma a malamai shi sun kasance suna masu karanta maganar su irin waliyai da sharifai, suna masu karanta magana kada je su gwani sako na karanta. Kai bayan an ma samu waɗanda su sun kasance komai ma nasu da ake sai sun rubuta a rubuce ke, irin su wane? Irin su Ibrahim bin Adhama, wanda shi duk abin da zai yi zai faɗa ne a rubuce take, ga takardar shi da alƙalamin shi da rubuta wani shi sai da rubuta duk abin da zai faɗa. Shi wannan Ibrahim bin Adhama ya ce muka dole sai ya rubuta, sai ga ya rubuta zo, sai ce muka zo. Ko ka ɗauke shi a shaida ne ka ce Ibrahim bin Adhama yana gani a gaban shi ne ya ce ma wani kada ya ɗauke mu abu, ma gaban shi ne ce sai ka ɗauke ko sai da mai gudu mutum shi ne shi da na wani kira Ibrahim bin Adhama ce wani wai ya ce kaza kai ne kiran shi ya ce wani ce ni a ya ce a jira shi zai duba a jira shi ɗauko yau in ka ce shekaran jiya zai ɗauko ta shekaran jiya ɗauko ta ya duba ta gaba da baya zai karanta yana duba guji yana ganin gudun ya ce haka ne na sa hujjan ce ga wannan takardar ya san da kai. To shi wane shi wannan Ibrahim bin Adhama haka ya kasance ke duk abin da zai furta a rubuce ke. Sannan bayan haka shi wani Ibrahim yana haka aikata haka shi rubuta ke yi. An ma samu wata jarumar mace a maza ne kaɗai ba, an samu wata jarumar mace wanda ita ma maganar nata ta Alƙur'ani take yi, magana ba ga Alƙur'ani take aikata, ga wanda zai gane, ga wanda ba zai gane ba. Ta yi alwashi ne Alƙur'ani za ta aikata maganarta, wanda ita wannan matan ta alwashin cewa maganar ta da Alƙur'ani za ta dinga yi. Wata rana ta je ɗawafi, ta je aikin hajji. Me ya faru? Tana zuwa aikin hajji ne sai kuma sai ta ɓace, ta rasa hanya. Ga shi ta alwashin ba za ta magana sai da Alƙur'ani, ga shi ta ɓace. Ita fara magana da Alƙur'ani nan cewa ne man yahdillah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ai da ba zo an taimake ta. Ta ƙara ta ɗaga muryanta ta ƙara man yahdillah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ai wanda ya gane ta tun dan da alwashin da Alƙur'ani za ta yi magana ba sani ba. Wani ma za ta sha bambanta da wasu za ta sha wani takardun da suke ta haka man yahdillah fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Ta yi ta yi ta yi ba kula da ba ta yi ta yi ta yi ya samu wani mutum ɗaya mai suna ne Abdullahi Wasi. Aka samu wani mutum ɗaya mai suna Abdullahi Wasi wanda ya gano ya je gare ta. Yake ni tun da ɗin wannan ɓacewa ta yi. Shi yana kuma tunani ne ya gano wannan ɓacewa ta yi. Ya je gare ta. Ina zuwa gare ta ya tambaye cewa ke kuwa a wani gari kike? Ta ce mishi mene? Ta ce mishi mene? Subhanallazi asra bi abdihi laylan ايش من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى. Da wani wannan Aqsa Ne gane cewa Aqsa, Masjidul Qudus, ya gane nan take. Ta tunanin ne gane a nan take. To tun da Kudus zuwa nan, idan mai da shi mai kawo kina, sai ta ce mishi mene? Walillahi ala nas hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Da mun yi wannan hajji din, ai sai tunani ya gane cewa hajji. Aikin hajji ya gane wannan da gani aikin hajji ta wuri. Shi ne wajen ko zuwa nan kan ta aiki. Da an faɗa mishi malam, gane cewa tun da gani wannan sunan ta mutum ne. Wani ya gane san ta wannan sai ce, ke kun Maryam, shin kin kasance kina da miji ko ba ki da shi? Mace ce miji, ta ce mishi, wala taqfu ma laysa laka bihi ilm. Na gane da shi take, kada ka ga inda wannan ba hun ga wani ilimin ka bai kai nan ba. Da shi take, tun da shi wani miji bai kai nan ba, to wannan a miji ko ba ko ta da shi ba. Ko sai shiru, da shi take, da shi. Sannan kuma bayan da ya ce mijin, shin kin kasance kina da ƴaƴa? Ta ce mishi ne. Wasa biha Ibrahim banihi. Ya ce mishi, na ko kuma na akwai ta ce, wasu wasa biha Ibrahim banihi. Ƴaƴa tambaya kuma ta faɗa mishi banihi. Ni tunani ya gane to tun da gani wannan tana ƴaƴa ne. Da gani wannan ƴaƴa take da shi. Bayan haka ya ƙara tambayar da cewa ne, shin ya ce Maryam mene sunayen ƴaƴayen da naki? Ya ce musu mene? Ya ce ma Abdullahi wasu idan na. Na wata ce, wa kallama Allahu Musa takliman, ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard wa ittakhadha Allahu Ibrahima khalila. Ya tunani, wani ya tunani. Ta faɗi, wa kallama Allahu Musa taklima. Musa ɗin nan, ta faɗa, kanta wannan da gani tana ɗa Musa ne. Da ta faɗi, mene? Wattakhadha Allahu Ibrahima khalila, ya gane cewa Ibrahim wannan tana da Ibrahim. Ta faɗi ya Dawud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Ya gane cewa tana da Dawud. Shi wane? Shi wannan Abdullahi wasu ɗin. Tunanin shi. Ya tambaye ta shin ya Maryam ne kina so kake zuwa ga ina? Zuwa ga nan waje Kudus ɗin, Masjid Aqsa ɗin. Wace ce wani an ba tana so ba, a'a. Sai ce mishi ne, ma taf'alu min khairin ya'lamu Allah. Ma'ana dukkanin abin alkhairi ko kai Allah ya san shi. Duk da khairi ɗin nan, ai in raka mutum zuwa ga inda yake, ai alkhairi ne. Yawan da shi take, sai ce to ya ji. Ya ga ɗin nan, yana ƙura mace, yana ta kallanta. Ita kuma haka sai kalle ta. Hawanta. Yana ta kallanta, ya ji wani. Ya bai juya ba. Ai sai ta ja mishi aya. Ita mishi ne. Wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim. Yawan da shi take, absarihim, dinga kawo da idanunsu, a wajen wasu, ai ya juya idanun shi. Da shi take, ya gane, ya juya. Ya mutu da hawa, ya tafiya. Suna tafiya, suna tafiya, yana kai ta. Masjidul Qudus sai su ne da san musu gansu ba. Ai, ayan nan, ya yi tambaya, ya tambayi Maryam ɗin nan. Shin ya ce Maryam, a ina kike ganin za a gansu? Sai ce tana ganin cewa wa alamat, wa bin najmi hum yaqilun. Ina wa alamat da alamomi, inda kuma najmin taurari suke shiga. Ake shiga, ya ce ake shiga. Ya ganta inda mutane su ma suke shiga, ga inda suke so su je, ai kawai ya fahimce ta. Ya aka je waje inda mutane suke so, dan wuce. Ikon Allah, ana zuwa aka ga 'ya'yan nan. A ukun da Ibrahim, Nuhu, wani da Musa, aka su a wannan wajen. Ana ganin su, ai, ya ba su ita, ai, mahaifiyarsu ce. Ya ba su mahaifiyarsu wata rana, ruwan bana hawa, wannan ce, Abdullahi wasu ɗin nan bayan ya tafi, sai ya ƙara mene, wata rana zai ɗan zo ya je lafiyanta. Wani waɗannan da ya je da lafiyanta mai zai faru? Sai ga cewa ‘'ya'yanta suna kuka. Shi zai zo da lafiya da ‘ya'ya suna kuka. Ya tambaye su, shin ga jikin Maryam? Suka ce, a jikin mamanku? Sai suka ce, gaskiya za ka ce tana ciwo. Da suka ce tana ciwo ɗin nan, a ya faru? Sai ya ce, kuma mu shiga mu gaishe ta. Ya shiga maman su je su gaishe da maman yaran nan, yana shiga Ganta a kwance kuma ba lafiya. Sai ya tambaye ta, "Maryam, ya jikin naki?" Ta yi ciwo, ba shi alaman ciwon ya sa ta karya ba. Sai ta mishi Alƙur'ani, ta ce mishi mene? Wa ja'at sakratul maut bil haqq. Ta faɗi wannan mauti ɗin. Ya gane ai wannan ba na kan mutuwa ce ta. Ya addu'o'i ya tafi. Da ya addu'o'i ya tafi, da ya faru? Ai bayan haka, a ranar ta rasu kuma da ran ya mafarkinta. Ya ganta a mafarki ba, bayan da a mafarki, wani ya ga ya tambaye ta cewa, "Yanzu Maryam, wani gida kike a gidan aljanna?" Mafarki fa, amma a lahira. To ta ce mishi, ai amsa ta ba shi cewa ne, ta ce mishi cewa, "Innal muttaqina fi ne fi jannatin wa nahar." Ta faɗi jannatin da har ya ranta aljanna kuma akwai ƙoramai, ai ga ai aljanna ne akwai mene? Ƙoramai. Kana tana nan gidan aljanna ne. Kun ga ita wannan mata Maryam, ƙarshen rayuwarta ya kasance gidan aljanna ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda mene? Aranta magananta na saba ma Allah, ta kasance ba ta saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ita wannan Maryam ɗin. To a nan za mu dakata a karatun yau, a karatun na bana. Da fatan Allah ka ƙara mana fahimtar na baɗin baɗaɗa da girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara mana fahimta da ganewa. Allah ka jikan iyayen, a jikan malaman, ka saka wa iyayen da alkhairi, ka saka wa malaman da alkhairi, an da gadon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم يا محيي الغفات.
آمين.
ويا دافع الآفات.
آمين.
ويا واقي المكافات.
آمين.
ويا كريم المكافات.
آمين.
ويا مؤوي الأفات. ويا واقي المكافات. ويا كريم العفو والمعافاة. صل على محمد خاتم أنبيائك ومبلغ أنبائك وعلى مصابيح أسرته ومفاتيح نصرته. أعذني من ندبات الشاعرين ونزوات الصراعين وعنات الباغين ومعاناة العادين وعدوان المعادين ومعاناة العادين وغلب الغالبين وسلب السالبين وحيل المحتالين وجهل المغتالين. وأجرني اللهم من جور المجاورين ومجاورة الجائرين، وكف عني أكف الدائمين. أخرجني من ظلمات الظالمين، أدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم خذني في تربتي وغربتي وغيبتي وأوبتي ونزعتي ورجعتي وتصرفي ومصرفي وتقلبي ومنقلبي وفي نفسي ونفائسي وأبدي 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 سكني مسكني وحولي وحالي ومالي ومآلي. ولا تهب بي تغييرا ولا تسلط علي جيرا، واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. اللهم احرسني بعينك وعونك. سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم، إنك مجيب الدعاء يا رب الأرض والسماوات. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.
Ga mai martaba Sarkin Zazzau da ya aiko mana da hakimai da yawa. Muna yi ma mai girma Ciroman Zazzau barka da zuwa. Muna yi ma mai girma Makama Babba da mai girma Madara da mai girma Ɗanlawan da mai girma Madaran Zazzau da mai girma Ɗanlawan da mai girma Goruba da mai girma Biri, Durumin Zazzau da gidana. Allah ya ƙara maka lafiya.
Mun gode wa Allah da wannan babban baiwa da Allah ya mana, kuma malam na murna da farin ciki da jin haka da ganin haka, suna rayuwa ba su bar duniya ba, an fara samun irin waɗannan. To wanda ya haka a yau, yaya gobe, yaya jibi? In Allah ya amfana rayuwar, kaga ba a san abin da za a yi istinbadi ba. Muna ta shauƙi da tunawa da abin da mai martaba Sarkin Zazzau, Allah ya masa gafara, yake kira, yake cewa mutanen Zaria, garin Zaria gari ne da fiqhu da Alƙur'ani, yana kira da Allah a ƙara haɓakawa, a ƙara miƙawa. To gashi kuma Allah ya nunawa. Allah ya saka mai martaba da alkhairi, har cewa ya yi duk abin da ake so na gudunmuwa don ai karatu, to shirye yake To Allah a faɗa mishi ta kowane hanya, hanyar da za a tada gidaje a Zariya, gidajen karatu, ya tabbatar ana samun haka. To yanzu ko ina aka ga wannan aka ce daga Zariya ne, to duk wanda ke Zariya zai ji daɗi. Wani a ce alheri ya fito daga inda yake. Dama malamai da dama irin Shehu Dan Wuri, irin Shehu Usman bin Fodio ya ce al'ilmu fi Zariya kama'in jari. Haka ilimi a Zariya kamar ruwa ne mai gudana. Shehu Ibrahim na cewa al'ilmu fi Zariya amrun shahara. Shehu Ibrahim ke faɗan haka ya shigo mun gani. Wani bawan Allah a Bauchi yana cewa wai qudwatuna bil dini bal hiya Makkatu, wai qudwatuna bil ilmi bal hiya Zariya. Kuma ga shi an gani, in ya ce Zariya ne, to wa zai tsammani ka samu haka da an samu? Allah Ubangiji ya masa albarka, ya ƙara masa albarka, ya saka wa Malam Aliyu Yasin da alkhairi, don wannan tarbiyyarsa ce aka samu haka. Allah ta'ala ya masa albarka. Muna kuma miƙa godiya ta musamman bayan gaisuwa da jinjina da shi Malam Bala ya Shafa, sannan muna waigawa muna miƙa gaisuwa da musamman musamman da mai girma Ciroman Zazzau. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa jan kwana, Allah ya ƙara kare ka, ya ƙara kiyaye ka, ya ƙara maka lafiya cikin ka. Allah ya tsare mutuncinka, Allah ya tsare lafiyarka, duk inda ka fara Allah ya kare maka, Allah ya ji kan mai martaba, Allah ya gafarta masa, Allah shi yafe masa. Ubangiji Allah ya zama da ƙasar mu ta Zazzau lafiya, Allah ya ƙara zaman lafiya, ya ƙara mu kuma lafiya a ci gaban Zazzau baki ɗaya. Ubangiji Allah ya ma wannan gida kyakkyawan ƙarin ɗaukaka bayan haka, wanda suka gudunmuwa zuwa da ko'ina Allah ya sa kowa ya gama lafiya, wanda suka ba da gudunmuwa ko da ne daga wanda za a sha ne, Allah ya saka ma kowa da alkhairi, wanda suka jagoranci tafiyar zaman tafsirin daga farko zuwa yau, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ina fatan insha Allah ya uwa ko kuma abin ya wuce haka. Dan Allah wannan an fara ne, insha Allah shi na yi wuce da haka aka fara ga inda aka haifar. Insha Allah wannan ma shi na yi wuce mana Zariya. Insha Allah, Allah ya saka da alkhairi.